Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu na Niger da ƙasashe namu na kusa da abun da yake faruwa duka dai kam. Da farko sai mu fara da rigima da ta taso tsakanin Benin da Niger bisa harkan hudda mai. Shugaban ƙasan Benin ya yi wani bidiyo, ya hito wai yana neman ya yi bayani, wanda cikin bayanin nan nashi ya ce shi ba wai ya hana ba ne Niger su hidda mai saboda wani abu, a'a. Cikin bayani ya ce Niger bata buƙatan wai ta riƙa tunanin Benin kamar maƙiyinta. Niger ya ce bai kamata ta riƙa ganin da Benin za ta sa a kawo mata hari daga ƙasanta ba, tun da ya ce wai wannan ba cikin niyyan Benin ba ne kuma ba cikin abun da yake so ba ne. Sannan kuma zancen maganan fetur, ya ce shi idan gobe Niger ta buɗe hanyar shiga da wuta, idan a gobe Niger sun zamna sun sasanta da Benin, wai shi ya bari a fara ɗaukan kaya. Cikin bayanin shi ya bayyana da cewa kawai Patrice Talon hassada ce gare shi na cewa yanzu ya gani Niger tana harakanta ba abun da ya dame ta da shi. Ya gani da cewa duk da ya rihe frontier kin shi wajen wata 9, Niger ta samu wasu hanyoyi da take yin harkokin kanta. Ya gani da bai saba ba a ce Niger tana yin harkokinta ba tare da Benin ba, har abun da ya kai shi cewa hasada yanzu ga man fetur ya iso za a hita da shi cikin kasuwancin duniya. Hasada da kuma cewa daga waje dai kam ana sa shi yana yin wasu abubuwa daban. Idan mu dawo magana da ya ce shi ba a cikin niyyar shi ba ne, bai taɓa so ba wai a kai ma Niger hari, ba niyyan Benin ba ne. To ina Patrice Talon idan yana tune lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, da shi da Alassane Ouattara da Macky Sall su suka tashi suna zuwa ko ina da ko ina suna shirya sojawa don a zo a yaƙi Niger. Yanzu Patrice Talon ya manta ne ko kuma dai ya shiramce ne? Sannan kuma ita Niger daga gefen ta bisa harkan wannan mai ta ce abu ne na ƙasashe guda uku. Kowane ƙasa ta sa hannu a takarda da aikin da ya kamata ta yi. Niger ta ce ta yi aikinta, an gina pipeline har ya zo ƙasan Benin, sannan an gina rijiyar mai a can Agadem har ta hito kuma aiki da komi ya cika. Ta ce yanzu China ce tsakaninta ita da Benin su ne gefen da yake da matsala kenan da China da kamfanin China su samu su san yadda za su yi suka yi da wannan abu. Sannan mun gani cikin labarin Niger kuma ran Juma'a ne na jiya da ya kamata a ce an ɗauki matakin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na a ɗauke mashi wannan alfarman da ake ma manyan ma'aikatan ƙasa, shugabannin ƙasa da wasu diplomat da dai ministrori. Abu ne wanda ana ɗaga musu ƙafa a abubuwa da yawa da suke yi har ba iya kama su ko a hukunta su. To akwai cewa kotu tana neman ta ɗauke ma shi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wannan alfarman, amma dai kam an ɗaga abun saboda masu neman kare Bazoum, lauyoyin shi da sauransu, sun tambayi da cewa a bar su har su samu su gan shi, har sun rubuta wani abu sun sa wasu matakan su da yawa, wai suna so dole su zo a bar su su gani Bazoum ba tare da an sa musu wasu matakai ba. Suna so a bar Bazoum a sake shi da shi da matar shi su hito su yi rayuwarsu. Sun manta da cewa wannan tsohon shugaban ƙasa ne da aka cire daga mulki, kuma sakin shi abu ne haɗari wanda ya shahi dukan ƙasa. A maganan kuma tsohon shugaban ƙasa da kan Muhammad Bazoum, mun gani wanda cikin ɗiyan shi, ɗiyar shi wadda ake kira Hinda ta hito, ko kuma in ce RFI ta hito wani rahoton da cewa ɗiyan shi nan tana tuhuman wai tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Issoufou, babban kuma aminin Muhammad Bazoum dai mu dai a sanin mu, tana tuhuman shi wai da ya ci amanan Muhammad Bazoum, da ya ci amanan famin su. Na cewa Muhammad Isu wai da aka yi juyin mulki ba ruwan shi da hamma ya je ya gani Muhammad Bazoum ko kuma ya kirayi su ɗiyan idan ya ɗan ba su haƙuri, hamma ya kama ma sojawa wai har ya je sallan azumi ya je gaida General Tchiani, abu wanda ta ce wannan cin amana ne da Muhammadu Isu ya yi ma Bazoum. Cikin kuma su partin nasu PNDS Tarayya, masoyan Muhammad Bazoum suna ganin da cewa haka ne, Muhammadu Isu ya ci amanan Bazoum kuma ya ci amanan fati. Su kuma masoyan Muhammadu Issoufou suna hitawa da suna cewa a'a, ba abun da Muhammadu Isu ya yi musu kuma ba haka ba ne. Mu dai wannan harka na PNDS Tarayya ba shi ne a gabanmu ba, mu yanzu ta ƙasanmu Nijar muke. Duka gyara da ake, duka hayaniya da ake dan Nijar ne, ba wai PNDS Tarayya ta dame mu ba, ba Muhammad Bazoum ya dame mu ba, Ba Muhammadu Isu ya dame mu ba. Sannan mun gani Amurka cikin neman gyara da take, ta aiko darakta na wanda suke kira USAID. USAID ofisi na Amurka wanda yana aiki a cikin duka duniya kuma yana sa taimako don ƙasashe duka su ci gaba. Har sun zo sun zamna da ministan harkokin waje namu na Niger, har sun yi alkawalin cewa a cikin shekara 3 za su taimaka ma da Niger don a yi harkar noma da karatu da sauran dai ci gaba na Niger. Za su taimaka da abun da ya huce miliyan 400 na dolar. Sannan kuma babba makwabciyarmu, babba dai abokan aminanmu, ƙasar Najeriya. Mun gani a abun ci gaba, abun jima Najeriya daɗi shine da cewa sojawan Nijeriya sun sayi motoci na yaƙi ba daga waje ba, abun murna. Daga cikin masana'a wanda a cikin Nijeriya ne aka yi wannan motocin, aka yi wannan yaƙi. Wannan abun alfahari ne ga ƙasa kamar Nijeriya da cewa yanzu Afirka cikin ƙasashenmu mun fara sana'o'i abubuwa da yawa, kuma Allah ya sa mu gani ƙasashe da yawa wanda za su ƙara su ci gaba. Sannan mun gani kuma harkar Malam Tinubu da ya ce ya sa wani haraji yanzu na duka idan an yi transfer, idan an yi mu'amalan kuɗi daga banki zuwa banki, an sa wani haraji wanda kuɗin harajin nan ya ce za a riƙa yin aiki da su ne don ƙara tsaron cyber security. Cyber security shine sata da cutar mutane da ake yi na harkan intanet kenan. Wannan kuɗin suka ce za su yi aiki da su ne don a sa su a wurin da za a tsaida wannan abubuwan da ake yi bisa intanet. A cikin Nigeria kuma babban magana shine na tambayan cewa akwai kishin kishin kin wai sojawan Faransa za su je su aza babban wurin zama a Nigeria. Abu wanda ya hito an yi maganan shi da yawa, mutane da yawanci na Nigeria sun hito sun nuna rashin jin daɗin su ga wannan abun. Kuma gaskiya dai kam mu Niger da muka ganin wannan abun, da muka ga rashin alherin shi, ban mu hatan Nigeria da za su yarda da cewa wata ƙasa daban ta sabke musu sojawa, tunda ba wani alheri abun a cikin shi. A Mali kuma mun gani babban taro da aka yi na dukkan 'yan ƙasar Mali don a zamna a tantamna a ga tahiyan ƙasa, tahiyan ya ne ake yi, wanda har shi kan shi Assimi Goita a ƙarshen shi ya je ya zamna cikin taron, kuma sun tantamna dai don a samu abun alheri. Sannan kuma tarzoma da take tashi tsakanin Mali da Mauritania na wasu ɗokan hilaye da ƙauyuka wanda Mali ta ce Mauritania mutanenta sun zo sun ɗauki, kuma tana neman ta amshe tunda ta kare bordanta, ta kare frontier kinta. A Burkina Faso kuma babban abun da ya yi muhimmanci, ƙoƙarin da Ibrahim Traore yake shine na cewa ya gani ƙasar shi tana da isasshen komi da komi nata, abinci, tsaron gida da har karatu. Kwana biyun nan mun gani dukka yawuce-yawucen da Ibrahim Traore yake ko kuma taro da yake yi, kawai yana magana ne musamman don a yi abinci isasshe a cikin ƙasan shi, don ya zamanto duka masana'o'i na ƙasan shi mutane ne 'yan Burkina Faso suke zuba kuɗi ana tada su, kuma don a yi karatu a wayar da kan duka 'yan ƙasa. Wannan abun da yake mun gani ya sayo kayan noma, manyan motoci da manyan mashinshina don a ba duka manoma su yi aiki, su yi isassun komi. Wannan abu ne wanda gaskiya dai kan mu dukanmu ƙasashen mu Afirka ya kamata ya yi. To wannan su ne 'yan labaru dai da na kawo muku cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku a wasu bidiyo mai zuwa da sauran labaru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.